Kuma akwai wani abu ɗaya, gudu ba hanzari ba, ka gane ko? Mu ma akwai laifinmu. Mai laifinmu? Idan ba mu ma kanmu adalci ba, to gaskiya wannan ibtila'i zai dinga faɗa mana. Dole mu tashi tsaye da addu'a, saboda yau nan in ba mu ma kanmu adalci ba, to Allah zai dinga sauko mana masifu iri iri. Sai dai mu yi addu'a, Ubangiji Allah ka mana sauƙi wannan ƙasa ta mu. Allah ka mana zaman lafiya. Akwai wani abu ɗaya, yau ba wai za mu sa ma 'yan sanda ido su kaɗai, a ce 'yan sanda ne za su dinga tsaron mu ba da 'yan banga, a'a. Sai ka kawo haɗin kai, ni ma na kawo haɗin kai. Dalili, idan baƙo ya shigo gari, to dole fa za mu tuhume shi: daga ina kake? Wane ne kai? Wurin wa ka zo? Kaga in muka yi wannan, to insha Allah za mu taimaka ma hukuma samu ƙarfin gwiwa na fuskantar wannan irin mugayen mutane. Ai in ba mu yi haka ba, ba za mu san abin da muke ba. So dole idan muka ga baƙo, mu tabbatar da mun fuskance shi daga ina yake. So mu mai da hankali ga wannan, kuma mu ba su haɗin kai su 'yan sandan. Ba za mu ce su kaɗai za su yi aiki ba, dole mu ma mu tashi tsaye, mu haɗa kai, mu taimaka musu. So da Allah mu ba ma 'ya'yanmu tarbiyya, saboda idan muka ba su tarbiyya, ka ga wata rana a nan mu ne wannan masarauta, wata rana ba mu ba ne ba. So idan muka ba su tarbiyya, kaga dole masarautar mu ta zama ta gari. So da Allah mu kula da wannan. Ubangiji Allah shige mana gaba. Yawwa.
Ja zamanin.
Godiya muke.
Mulki akwai daɗi.
Godiya muke.
Mulki akwai daɗi, gaba salamu, baya salamu.
ƙara ma daraja.
Allah ƙara maka daraja. In ka fito da masoyanka da maƙiyanka, dole a ce da mijin iya baba. Masoyanka da wanda ba sa son ka dole su gaishe ka. Eh, wannan haka yake, wannan darajanka ne. Eh, haka ne.
Allah ne ya bashi.
Allah ne ya baka, ba mutum kuma adalcinka.
kuma adalcin
Yau ko laifi ɗanka yayi saboda kujerar nan, sai a kauda kai ga laifinsa, sai a yafe mishi.
Allah ma tsawon rai, martaba.
Ɗana ya laifi, a ce ba za a hukunta shi ba, yadda aka hukunta ɗan wannan talaka haka za a hukunta ɗana.
Adalci.
Adalci. Mai martaba. Allah ja zamaninka. Allah ya ƙara maka tsawon rai.
Ƙara ma yawan rai.
Angon zankaɗa ziya da labuda kenan. Gaba salamu, baya salamu.
Godiya muke. Godiya muke.
Eh, hadari sa gabanka inda kake so. Eh, ranka ya daɗe, muna godiya da wannan nasiha.
Amin. Godiya muke.
Muna godiya da wannan nasiha.
martaba.
Eh, muna godiya da wannan nasiha, ranka ya daɗe. Gama lafiya. Amin, amin.
Dan masani, ban tambaye ka ba.
Ina jin ka.
Ya labarin mutuniyarka 'yar gidan mai gari? Da fatan dai ka faɗa mata abin da yake cikin zuciyarka.
Eh to, Bala, ban samu dama na gaya mata ba abin da ke cikin zuciyata. So nake sai Allah ya haɗa mu da ita a dandali, zan sanar da ita abin da ke cikin zuciyata.
To wallahi ka hanzarta ka yi gaggawar faɗa mata, don na ga alamun kamar Ɗahiru yana son ta.
Ɗahiru baka ce?
Ƙwarai, Ɗahiru. Wallahi rannan ina zaune na ga ya siya mata rake garjeje na ₦50.
Kuma ta karɓa?
Wallahi a gaban ido na ma ta fara sha. To in taƙaice maka ma, har godiya take masa. Kai baka gama yadda yake mata ba, yadda ka san wata matarsa.
Lalle Ɗahiru ya yi kuskure, kuma zan nuna mai ya yi kuskure. Bala, na gode da wannan magana da ka gaya mu. Hankali na ya tashi, ba zan iya tsaya a nan ba. Sai na je na same shi domin ɗau mataki a kansa.
Wallahi ka je kakka rage masa. Wallahi ta laburi na ya cika. Ai ni a duniya na tsani ga ana zaman lafiya. A je ai ta tashin hankali ana hayaniya. Kai wani al'amarin ma bi zan yi, dan ni ba zai da abin labari ba.